حبيبنا محمد الذي أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السادات التابعين. Hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 10 kuma again miladiya shekara 2024. Har yanzu muna cikin littafin Umdatul Ahkam, wanda satin da ya wuce muna cikin babul Juma'a. Mun kwana a ƙarshen hadisi na wato 142. Yau za mu tashi farkon hadisi na 144 insha Allah ta'ala. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. An karɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mana khutba guda biyu a ranar Juma'a, yana tsaye, amma wannan khutba biyun da yake a tsaye yana raba tsakaninsu da zama. Wato idan ya khutba farko sai ya zauna sallallahu alaihi wasallam, idan ya zauna kuma ya ɗan sakanni zuwa lahazat sai kuma ya miƙe ya kawo khutba ta biyu, kamar yadda dai ake yi a cikin sallan Juma'a a sauran masallatai na musulmai baki ɗaya. Akwai abin da mutane suke yi wanda ba san asalinsa ba gaskiya, wanda kuma tun muna karatu muna ƙanana ni na taɓa yin tambaya, na tambayi malamin mutum a lokacin, na ce akwai abin da nake ganin mutane suke yi, ni ban san me ake ba, a koyar da ni. Sai ce kai dai an ce ka yi koyi da liman a cikin sallah, an sa liman ne don ka cika sallar ka da sallar liman. Na ce to na ga mutane idan liman ya zauna zaman tsakiya a cikin khutba suna ɗaga hannu suna addu'a. Na ce wani addu'a ne? Akwai wata addu'a khassa wacce annabi ya koyar cewa idan liman ya zauna a zaman khutba ta farko a yi addu'a? Ko kuma akwai wani asari wanda ya ba da damar cewa kowa ya addu'a abin da ya ga dama a wannan gurbin? To gaskiya malamanmu sun ce babu wani asari wanda ya tabbatar da cewa akwai wata addu'a da ake bayan liman ya zauna. In kuka ga liman ya zauna, kun ga liman ya yi zauna ya ɗaga hannu yana addu'a? Shi ba da kawai ɗan zama ya yi ‘yan sakanni ya miƙe. Yanda liman ya yi shiru ya zauna, kai ma kai shiru ka zauna. Babu wani addu'a da aka shar'anta cewa a tsakiyar zama na sallar Juma'a kai ma mu kai, babu. Abinda kawai aka ce lokacin da liman yake khutba ka saurara kawai ka ji liman, kar kai wasa, kar tunani ka yi tafi ko ina, hankali ka ya zauna tare da liman tamkar kana cikin sallah ne in har liman ya fara khutba. Kamar yadda za mu karanto dokokin da suke cikin khutba idan liman yana yi a hadisai na gaba. Babu wani addu'a da aka rawaito cewa ana yi. Wasu malamai da suka ga cewa babu faralacin da liman ya zauna za ka yi addu'a wai ita ce sa'a a wannan tsakanin nan ne sa'atul ijaba. Sai da kuma sa'atul ijaba a Juma'a ƙwaya ɗaya ce a wannan wuni, ko ba wanda ya san lokacin da take. Idan wannan lokacin da liman ya zauna ne, kai da kai sallah a wannan masallacin namu, wanda ya a wancan masallacin ko ba lokaci da ya ka shiga ba, sa'ar nawa ce? In a masallacin garin ku ya kai masallaci 20, kuma duk lokacin sallar ya sassaɓa, kuma kowane tsakanin zama akwai zama, kowane tsakanin hutuba akwai zama. In ka ce ita ce sa'atul ijaba, to ijabar ta wani masallacin? Kaga wannan magana ba ta da inganci ko? Tunda ba in a gari ɗaya ma ba a samu sallah masallaci ɗaya lokaci ɗaya ba, ina ga garuruwa mabambanta da ƙasashe mabambanta. Kuma mun tabbata dai akwai sa'atul ijaba a cikin ranar Juma'a daga bullowar rana zuwa faɗuwarta. Sai kai imani da haka. In za ka iya karaya Juma'a daga bullowar rana zuwa dare, in kana neman kai dace da wannan rana ɗin. Idan kai wannan raya dare ɗin daga farkon Juma'a zuwa farkon bullowar rana zuwa faɗuwarta, kana da garanti cewa ka riski wannan sa'atul ijaba ɗin.
Ta ranar Juma'a kawai. Amma babu wata addu'a wacce ta zo a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma a cikin athari na maganganun sahabbai ko salafus salih, magabata na ƙwarai, babu wani asali da yake nuni cewa idan liman ya zauna zaman tsakiya na rabin huɗubar farko akwai wata addu'a da ake. Abinda ake kai kai shiru, idan liman ya tashi ya ci gaba da huɗuba, kai kuma ka ci gaba da sauraron liman. Wannan shi ya zo a cikin karatu. Ina fatan za a gane ko kuma an gane, sai a ci gaba da kiyayewa. Amma da bai kai kuma abin da za a ce ya ba da sallar mutane ko a zo a haddasa wata fitina a sabuwa kuma. Ina fatan muna tare. Hadisi na 145, an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. A ranar Juma'a ka zo masallaci, ka zauna kana sauraron huɗuba, liman yana huɗuba, sai kai magana tare da wani a cikin masallaci ko kuma wanda ya shigo masallaci bayan ana cikin huɗuba, sai kai magana da shi kace kai wane ishiru, sai kaga wani yana surutu, ba kai kake surutu ba, wani ne yake surutu. Liman yana cikin halin huɗuba, sai ka ce da shi kai ishiru, ba a magana idan ana huɗuba. Annabi ya ce to kai lagaw. Wani hadisi kuma ya ce wa man lagha fala juma'ata la, wanda ya laghu ba shi da juma'a. Kaga me ya kamata a yi idan liman yana huɗuba? A tara dukkan sauraro, babu wasa da kowane irin al'amari, babu magana. Abinda ake so ka tara dukkan natsuwa, ka mai da hankalinka ga liman, ka ji me yake faɗa, sako ne yake isarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wannan hadisin da aka karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka cewa abokinka ko abokin zamanka a masallaci wanda yake surutu alhali liman yana khutba, sai ka ce da shi kai ishiru, alhali liman yana cikin khutba, ya ce to kai lagwu. Wancan hadisi kuma ya ce wanda ya lagwu babu juma'a tare da shi. Kaga jama'a da yawa sukan yi asarar juma'a su ko, tunda da yawa wasu sukan zo suka kafa majalisa gefe gefen masallaci suna surutu, har ma wani lokaci surutunsu yana disturbance na masu sauraron huɗuba da yawa. An kawo mana korafi da yawa, musamman masallacin mu haka wajen bishiyoyin can, akwai wanda za su zo masallacin da wuri da alwalansu da komai da sallaya a hannunsu, kuma a cikin inuwa suke a tsatsaye ana fira. Na farko sun yi asarar tayin ɗinsu, kuma sun yi asarar sauraron saƙon da liman yake isarwa a cikin huɗuba, ba su ji ba. Uwa uba sun yi asarar juma'a, saboda ce duk wanda yake surutu liman yana huɗuba ba shi da juma'a. Kaga uwa uba an yi asarar juma'a ko? Amma musulmai ne, kuma ba a bin su bashin wannan sallah, sai dai ba su da ladanta. Sallah su ta yi, sai dai ba lada. Akwai abin da za ka yi a ce ya yi amma ba lada, ka aikata shi amma ka yi abin da yake kwaran yadda ladar. Ko irin wannan hukuncin yana faruwa cikin mai azumi, ya wuni da yunwa ya kai azumin kuma sunansa mai azumi, amma kuma babu lada. Ya aikata abin da ba a so mai azumi ya yi, ba za a tuhume shi da sunan mara azumi ba, ba za a tuhume shi da sunan wanda ake bin bashin azumi ba, amma kuma azumin ya yi ba lada. Haka kiyamun laili, a kowanne zai raya dare da nafilfili, ya yi daren ya yi nafilfilin kuma ba lada, in ji Annabi a hadisi ingantacce ko ce da yawan mai azumi ba shi da lada komai sai dai wahalar yunwa, da yawan masallaci cikin dare ba shi da lada komai sai dai wahalar rashin bacci. Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Saboda haka duk abin da aka ce mana yana da doka, mai ƙoƙari mu san dokokinsa don mu kiyaye. Ina ba ta muna tare. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة ثم راى في ساعة الأولى فكأنما قرب بدنة، ومن راى في ساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راى في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Yace wannan hadisin shi ma daga Abu Hurairah ne, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi wanka ranar Juma'a, man igtasala yawmal jumu'a, wanda yayi wanka ranar Juma'a da niyyar wankan Juma'a. Ina da satin wani ya mana tambaya akan wankan Juma'a. Kai wanka da niyyar wankan Juma'a, ka cika sharuɗa, saka tafi masallaci. Yace to wanda ya sammako ya zo masallaci a sa'a ta farko, in an ce sa'a ta farko, daga lokacin da lokaci ya cika a lokacin farko, lokacin da time ɗin sallah ya shiga a lokacin farko, ko akwai sa'a ta farko ta zawali, wato ta lokacin sallah, kamar 12 da wani abu lokacin Juma'a yana shiga, shine lokacin azhar. To sai kai sammako ka zo a wannan sa'a ta farko din, Annabi ya ce za a baka lada kamar wanda ya gabatar da sadaka ta wato raƙuma cikakkiya. Za a baka ladan raƙumi kamar wanda ya sayi raƙumi ya yi sadaka, za a ba shi ladan wannan. Wanda kuma ya zo masallaci a sa'a ta biyu, wato bai zo a wancan farkon shigar lokaci ba, sai ya zo a lokaci na biyu mabiyin wancan lokacin, za a ba shi lada kamar wanda ya gabatar da saniya. Wanda kuma ya iso masallaci a sa'a ta uku, ɗabƙa ta uku, shi kuma za a ba shi lada kamar wanda ya gabatar da sadakar rago cikakke mai ƙaho. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu, za a ba shi ladan kamar wanda ya gabatar da kaza. Shi ne dab liman zai fito ɗin nan. Mun gane ko? Wanda ya zo a sa'a ta shida, ko da yake wancan na biyar ɗin liman da ya an yi kiran farko amma bai kai dab fitowar liman ba. Wanda kuma ya zo a sa'a ta shida, ba sa'a ta biyar, shine wanda ya zo dab da zuwan liman, ya zo dab liman ya zo, to shi kuma za a ba shi kamar wanda ya gabatar da sadakar koyi. Mun gane ko? Shi wanda ya gabatar shi kaza, shi kuma wanda ya zo ƙarshen daga shi sai liman, shi kuma za a ba shi ladan wanda ya gabatar da koyi. Kaga fa a yanzu mutane koyi ma ba sa samu. Aksar koyi ma ba a samu, domin sai liman ya yi huɗuba ta farko, ya yi ta biyu. Ta biyun yana cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Liman yana gangarowa daga minbari suna shigowa masallaci, tare suke shigowa. Wani kuma sai an yi iqama, wani sai an yi ruku'u, wani sai an yi raka'a ɗaya, wani da ƙyar yake warta raka'a ta biyu, kuma duk sati. Kuma kar ka manta, wani ba komai yake riƙe shi ba zaman majalisa ne, wani ba komai yake riƙe shi ba ciniki ne a kasuwarsa, wani ba komai ne yake riƙe shi ba musu ne na bol. Duka zai iya faruwa. Haka yana faruwa ya uwa ko? Wannan shi ne damuwar. Saboda haka mu yi ƙoƙari kamar yadda muke ba wa duniya muhimmanci, mu ba wa lahirar mu tafi wahala. Duk da muke ganin wato sauƙin samuwar duniya na lahira tafi da wahalar samu. Tare da cewa an halicce mu mu zo duniya ne don mu nemi lahira fakat. Dalilin zuwan ka duniya, ɗan uwa, ka gane, neman lahira muka zo. Duk wani abu da gani a duniya, a'a, an baka shi ne don ka samu natsuwa ka nemi lahira kawai. Amma haƙiƙanin abin da ya kawo ka wannan gidan, ka nemi lahira, ka koma lahira ka zauna ne. Wajen rayuwar da Allah ya halicce mu rayu ciki ba nan ba ne. Wannan wani gida ne na wucin gadi, amma Allah ya halicce mu ba don mu rayu a wannan duniya ba. Yasa yake mutuwa ai. Mun zo mun shaddake a gidan haya ko a gidan aro, kuma wai ba ma son bari ko ba ma son babban duniyar. Yanzu dukkan muna musulmai ne, dukkan muna musulmai ne. Kuma abin da ake so kenan, ka zo duniya ka rayu a musulmi, ka mutu a musulmi. Kuma an gaya maka Kuma dukkan mu muna fatan mu tafi aljanna, kuma an gaya maka haka akwai aljanna, kuma kai imani, imanin ka da aljanna ma shi yasa ka tabbata a musulunci. Da baka yadda kai ba musulmi ba ne. Yana cikin rukunan musulunci. Yu'minuna bil ghaibi, ko tana cikin gaibi. To amma dukkan muhalli mai magana in an ce da ka leko zaka mutu, za mu sai mun dan jinkirta wajen leƙawa. Eh, wala Allah ya ce duk wanda ya fara fita masallacin nan, da ka fito, in kai ne fitowa farko, mutuwa za ka yi, kuma in ka wuce aljanna za ka tafi. Har ni kila sai na bari na ga wani ya fita sannan in fita. Aljanna tana lahira, kuma muna son aljanna. To me yasa ko ba ma son tafiya inda aljanna take, kuma muna so? Saboda kuma yara muke wa aljanna lai yawa. Aljanna tana can, ko mun tabbatar sai an mutu za a je aljannar. Dukkan mu ko ba ma son mutuwa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa dan adam yana son dukiya da yawa, kuma dukiya azaba ce gare shi, domin tambaya ce akan sa a gobe kiyama. Dan adam baya son mutuwa, ko mutuwa alkhairi ce a gare shi, ji manzon Allah. Duk abin da ba alkhairi ba, Annabi ba zai kira shi alkhairi ba. Mutuwa alkhairi ce, musamman ga mai imani. Aka ce wai wani mahaukaci ya zo ya tarar da mutane suna zaune a majalisa ana tafira, sai ya ce, ya masu sallama, ya komai, ya ce, "Ya ku jama'a," ya ce, "Allah ya sa duk ku mutu yau." Aka ce, "Ka ga mahaukaci da fatan banza, mahaukacin banza, tafi gaba." Suka kore shi. Shikenan, sai da aka kwana biyu, wannan mahaukacin kuma sai ya dawo majalisa, ya sallama, suka amsa. Ya ce, "Duka Allah ya kai ku aljanna." Suka ce, "Amin, amin." To ayi wannan ayyafi ita ta yi kun tabbata mahaukata. An ce Allah ya sa ku mutu, kun ce mun mahaukaci. An ce Allah ya sa ku tafi aljanna, kun ce amin. Akwai aljanna a duniya ne? Ai sai an mutu za a shiga aljanna. To haka haka muke. Ita ko mutuwan nan ita ce alkhairin rayuwar mu. Mai imani idan ya mutu, alkhairi sai ya haɗu da shi. Don gurgun fa lahirar da ba ma san zuwa, manzon Allah yana ce ƙarshen magana ke. Aljanna tana ce, duka mutanen kirki suna can, annabawa da siddiƙai da shahidai duka suna can. Ka zo ka zo na nan gidan rudu, 'yan siyasa suna ta gawa kanka kawai, suna wasa da hankalinka. An hana haka nan su ko? To ita duniyar an halice mu ne don mu nemi lahira. Allah yana faɗa yana cewa tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan mutuwa da rayuwar an halicce su ne jarrabawa dan a ga waye zai kyautata aikinsu. Da Allah ya halicci Annabi Adam, aljanna ya sa shi, ya zaunar da shi a ciki. To Allah ya kaddara za a zauna a aljanna, ba a ciki za a haife mu ba, sai an zo an yi jarrabawa. Shi da aka kawo mu ɗakin exam. Nan gidan duniya gidan exam ne, dan ka sani. Kuma mai koyarwan, course lecturer, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake nufi, koyarwarsa ita ce kadai za ta sa ka ci jarabawa. Duk wanda ya zana wani abu saɓanin, ana jarabawa a makaranta, sai aka raba muku booklet da question paper. Ga abin da course lecturer ka wanda ya ɗauke ka course ɗin ya rubuto a matsayin shine question ko ya ce over 60 gaba ɗaya aka ajiye maka, sai ka ɗauko wani abu saɓanin abin da ya yi tambaya, ba ma course ɗin ba ne, ba shi da alaƙa da course ɗin da kake rubuta jarabawan, sai ka rubuta a booklet ɗinka, ka je kai submitting, ka yi over kuma. Ai imama hamula ɗin ce da sauƙi. Eh, bayan ya kalli booklet ɗin naka sai ya zage ka, ya ce, "Kaga wani dabban yaro." Ko makin ba zai ba, wullarwa zai.
Kawai dan dai dokar makaranta babu wani horo da ya fi carry over. In duk kai kwasa kwasan haka, kila ma a kore ka, ce baka san me kake ba. To wannan addinin, lecturer da ya koyar da shi Annabi Muhammad ne. Ya gama lecture, kuma lecture ta cika, kuma an gama rubuta question paper, suna hannun musulmi gaba ɗaya. Ya rage naka ka amsa daidai, ya rage naka ka amsa da son ranka. Idan abin da ka amsa da shi ya saba wa dan Annabi, to ka sani ka amsa zero. Idan ka amsa abin da ya dace da na manzo Allah, ka tabbata ka ci. Mu daina wasa da hankalinmu, yan uwa, kar mu yadda wani ya rudar da mu. To ka kaddara kuna cikin jarrabawa, a ɗakin jarrabawa, ga question paper da course lecturer ya rubuto ya miƙo maka, ya raba, aka raba wa ɗalibai ko wanda a kansa ake jarrabawa. Sai wani ɗalibi daga cikin ɗalibai, ɗalibi daga cikin ɗalibai, ku fahimci maganar, sai ya miƙe da wani sabon question paper saɓani na lecturer, sai ya dawo gaban allo ya kalle ku ya ce, "Ya ku jama'a, ya ku ‘yan uwana ɗalibai, abinda course lecturer nan ya rubuto ba daidai ba ne. Duk wanda ya amsa saɓanin abin da na zo da shi ya faɗi." Mahaukaci ne ko mai hankali? Mahaukaci ne. Ya zo da sabon question paper, bai daidai da course ɗin ba, ko ba ma shi ne course lecturer ba, sai ce duk wanda bai amsa irin nasa ba ya faɗi, kuma in an amsa jarabawa ba shi za a kai wa makin ba, ba shi zai makin jarabawar ba. Kuma ya zo da question paper da ba shi ne course lecturer ya bayar ba, kuma ya ce dole sai an zana irin nasa, in ba a zana ba an faɗi, kuma ba shi zai makin ba. Ai ya tabbata mahaukaci, tun da hukumar makaranta za ta kama shi a kore shi, kuma a haɗa shi da hukuma a ɗaure shi, a ce ya haukace ko. To a yau haka wasu malamai suke wa addinin musulunci. Ga abin da manzon Allah ya zo da shi, ga abin da manzon Allah ya koyar, wani ya zambur ya miƙe ya ƙirƙiri ƙungiyarsa tasa ta kansa. Ba fa annabi ne ya ƙirƙiri ƙungiyar ba, ba kuma shi ya sa mata suna ba, ba kuma shi ya mata rijista ba, shi ya ce a bi shi ba. Sai ya ƙirƙiri ƙungiyarsa, ya yi mata suna, ya yi mata rijista, ya yi komai, ya sama mata malamai masu wa'azi, ya mata komai. Sai ya daga hannu ya ce duk wanda bai shiga ƙungiyarsa ba ɗan wuta ne, daidai yake da wancan ɗalibin. Domin wuta ba ta hannunsa, aljanna ba ta hannunsa, ba shi ne Allah ba, ba shi ne manzon Allah ba, ba shi Allah ya aiko mana ba. Allah misalin haka yake. Duk wanda kana musulmi, ina musulmi, ya zo ce in baka bi shi ba kai ɗan wuta ne, in baka bi shi ba kai kafiri ne, in baka bi shi ba kai mushriki ne, in baka bi shi ba kai ɗan bidiya ne, to daidai yake da wanda ya ɗauko question ɗin da ya saba da tambayar jami'a ya ce in baka zara ba ka faɗi. Daidai yake, babu bambanci. Ni abin da nake kiran ƴan uwana musulmai kullum, mu yi ƙoƙari mu yi karatu, mu daina ɗaukar hankalin nan mai tsada. Hankali yana da tsada, ka miƙa shi ga hannun wani ta ma wasa da hankali. Ban ƙayyade cewa ka ji iya malami ɗaya ba, duk malamin da ya ce wa'azin musulunci yake ka saurare shi. Amma duk lokacin da ke ƙoƙarin haɗa ka faɗa ɗan uwanka musulmi, bar masa faɗansa, shi yake faɗa da shi yake so ka zo ka taya shi. Kun fahimce ni? Idan malami ya faɗi gaskiya, ɗauki iya gaskiyar tasa kawai kai aiki da ita. Lokacin da yake ƙoƙarin challenge ɗin wani musulmi, yake ƙoƙarin cusa maka ƙiyayyar wani, shi ne yake da matsala da wancan, yake neman abokan tayi. Ƙyale shi inda yake faɗa da wani, ɗauki inda yake bayyana gaskiya ka je kai aiki da shi. Kai dai yi ƙoƙari ka gyara sallarka, yi ƙoƙari ka gyara tauhidinka, yi ƙoƙari ka gyara azuminka. Kar ka yadda a baka tiket na tsira a sa kuma ka ringa zagin wani wanda ba kai ba. Haka kawai malami zai kirkiro wani fahimtar sai ta gwara kan jahilai. Yanzu ka shiga social media ga abin da jahilai suke yi, suna ta zagin junansu, kuma duk fahimtar wasu ce ba tasu ba. Ko wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya rubutu ya kushe wannan. Kuma in ka ce me ya hujjar, sai ce na ji malam wani ya faɗa. Kuma lokacin da malam wani ya faɗa ba fa aya ce ƙarara ba, in ma aya ce sai ya juya ta, sai fasara don ya nemi abokan faɗa.
To ba ce duk malami ne ya tsira ba. Wadaka da malami da jahili da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da kowa da kowa da talaka da kowa da kowa, kowa ta kansa yake a gobe kiyama. Ka yi ƙoƙari ka bi Allah kawai, in ka bi Allah kar ka yi faɗa da kowa kawai. Ai na faɗa a karatunmu na sati ko? Na ce ni ɗan ɗariƙa ne, amma ba ni itikadin cewa dole sai kana cikin ɗariƙa ka zama musulmi, ba ni da wannan itikadin. Ko ba ni da itikadin cewa sai ka bi tafarkin yan ɗariƙa ka tsira, ba ni da wannan itikadin. Ko ba ni da itikadin cewa iya zallan yan ɗariƙa gaba ɗayan su mutanen kirki ne. Ta kaina nake kawai, ni dai ƙoƙari na in zama na kirki, na tare da ni su zama mutanen kirki, shine ƙoƙari. Duk inda kake, duk fahimtar da kake, bai ƙoƙari ka yi ta don Allah ka zama na ƙwarai kawai, shine addinin musulunci. Wannan shine. Barakar ka yadda wani ya baka tiket ɗin aljanna ya miƙa wa abokin faɗa ka tiket ɗin wuta, kuma ka yarda ka zo ka shiga rigimar. Wa an salmata bin al-akwa وكان من أصحاب الشجرة رضي الله عنه قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان زل نستزل به. Daga Salmata bin al-Akwa, wa kana min ashabi ash-shajara, yana cikin ma'abuta mubaya'an nan ƙarƙashin shajara. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Wanda Allah ya ce da su, yake ce da su, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ya daga cikin wanda suke mubaya'a da Allah, sun yi mubaya'a da manzo Allah, Allah ya ce da ni suka yi. Da wannan Salma din yana ciki. Yace kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatal jumu'a. Yace mun kasance muna gabatar da sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar juma'a. Yace summa nansarif, sannan har mu idar da sallah mu dawo gida a hanyar mu ta dawowa. Yace wa laysa lil haydan zillun nastadillu bihi. Yace a cikin katangu gine-ginen mu, ya ce babu wata inuwa da za mu iya shan inuwa a gindinta. Me yake nuna wa? Me kuka fahimta? Dan uwa da ku take. Me aka fahimta? Yace mukan yi sallar juma'a tare da manzon Allah har a idar da sallah mu juyo zuwa gida a jikin katangu babu wata inuwa da za mu iya shan inuwa a gindinta, babu wata katanga da ta saki inuwar da za mu sha inuwa a gindin wannan katangar. Bai ka fahimta? To yana mana ishara da cewa yin sallah da wuri din, yin sallah da wuri, an gabatar da sallar juma'a da wuri har ya zama rana bata tura zuwa yamma ba, katangu suka ba da inuwa gabar har inda za ka iya tsugunnawa ka sha inuwa. Ai kamar ƙarfe 11, 12 za a ga cewa katangu duk sun shanya inuwa su, babu inuwa a jiki ko babu wani bango kamar 12:30, 12 da za ka iya zuwa ka sha inuwar bangon. Amma zuwa ƙarfe 2 zuwa 3 za ga kowane bango ya suke inuwa, za ka iya shimfiɗa ka tsuguna ka sha iska ko. Amma irin 12, 12:30 zuwa ƙarfe 1 za a ga cewa babu wani bango da ya saki inuwa da za a iya tsugunawa a sha inuwa. To yana mana ishara cikin yadda ake yin sallah da wuri wani lokaci a zamanin manzon Allah. Wani lokaci aka yi juma'a da wuri wuri, 12 da wani abu, ƙarfe 1. Wasu hadisan ma suna ishara da ƙasa da haka ma. Mun gane ko? Saboda haka ya ce sukan yi sallah tare da manzon Allah har su dawo gida, kuma babu wata inuwa da za a iya tsugunawa a sha inuwa a gindinta. Wa fi lafzin, ya ce a cikin wani lafazin kuma, kunna nujammi'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama idza zalat ash-shamsu thumma narji'u fanatatabba'u al-fai'a. Yace mun kasance muna yin sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan rana ta yi zawali. Kaga daga zawalin rana 12 ne ko?
In ka duba agogo ko ƙasa da 12, yanayin da ya canjawan lokaci. Malaman falak su ne suke da ƙwarewa a wannan fanni. Lokacin zawalinta, lokacin bazara da lokacin damuna da lokacin duk dai sun sani. Wannan wani ilimi ne daban na malaman sanin sararin samaniya, ilmul falak. Me ake ce masu? Su ne geographers ko biology ne? A wannan ai rashi ne daga cikin courses. Geographers ne ko masu masana sararin yanayi ko su ne malaman falak. Ya ce mukan dawo bayan rana ta yi zawali, mu dawo gida muna bibiyar fai'i na rana. Menene fai'i? Kamar yadda ka a cikin Muwaɗɗa ko ya ce idza fa'al fai'u, shine fai'i lokacin da rana ta inuwarka ta dawo ƙasanka. Kaga lokacin da akwai lokacin da rana za ta zo tsakiya, inuwarka tana ƙarƙashinka, ta ɗan karkata kaɗan da zira'i ɗaya. Wani ɗan karkatar da ta yi kaɗan shine fai'i, shine fai'u. Ya ce muna dawo muna lura da wannan fai'i na zawalin rana. Wanda kaga yana ƙara maka ishara da cewa an yi sallar farkon zawali kenan. Kamar a nan yanzu mu ce 12 da 'yan mintuna. Gane ko? Wala bi Hurairah radiyallahu anhu, daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fi salati al-fajr yawm al-jum'ah alif lam mim sajada wa hal ata ala al-insan. Yace Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisin, Allah ƙara masa yadda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ranar juma'a da asuba, a ranar juma'a sallan asbahin ranar juma'a, manzo Allah yana karanta suratul sajada, shine alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara. Yace yana karanta ta ayoyin ta 33 ne ko aya 30 ne? 30 ce. Luqman ta kusa da idan ce mai 33. Yana karanta suratul sajada a raka'a farko. Yace a raka'a ta biyu yana karanta suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, a raka'a ta biyu a ranar juma'a da asbahi. Ba a sallar juma'a ba, karin mutanen da suke a tsatsaye ana karanta suratul sajada sallar juma'a yanzu, ko hal ataka hadithul ghashiya, duk bajewa za su. Ba juma'a ba, asbahin ranar juma'a. Kun gane ko? Kuma shi ma ba wajibi ba ne ba. Faqra'u ma tayassara min alquran, duk abin da karanta in dai qur'ani ne sallar ka ta yi. Ina fatan mun gane. Abu da kusa da na ƙarshe shi ne wannan babin ya ƙare, za mu shiga babul idai. Za mu yi amfani da wannan 'yan mintunan da suka rage mana mu ja hankalin 'yan uwanmu musulmai na Najeriya baki ɗaya. Ba mu da wata ƙasa da ta fi Najeriya wacce muke rayuwa a cikin ta, rayuwar 'yanci, rayuwar mu ta 'yan ƙasa. Ba mu da kamar Najeriya. A Najeriya ba mu da kamar jihohinmu na arewacin Najeriya, wanda ci gaban Najeriya mu a wajenmu shine ci gaban wannan jihohi namu na Najeriya, wanda kullum a addu'o'inmu, a khutbobinmu, a dukkan haɗuwarmu ta al'ummar musulmai zaka ji muna addu'a Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da arewacin Najeriya lafiya. ‘Yan uwanmu na Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Neja, Kaduna da sauran jihohi, Borno, Yobe, Taraba, Adamawa da duk inda wannan matsaloli suke faruwa, da Jos da ina ne, Nasarawa, Benue, duka ba mu da fiye da su. Fatan mu Allah ya zaunar da su lafiya. Da sisar da ake nufi mu da arewacin Najeriya wallahi ba ƴar kaɗan ba ce ba. Albarkar addu'o'i da yawan karatun Alƙur'ani da zikirori Allah ya kai arewacin Najeriya a halin da muke ciki. Amma masu shiryawa arewacin Najeriya makirci ba haka suka so su gaba ba. Idan muka duba yanzu babu inda yake target ɗin 'yan siyasa wanda suke amfani da biyan buƙatar kansu su hargitsa al'umma irin abin da yake target ɗinsu irin fiye da jihar Kano. Jihar Kano a yanzu ita ce best target na masu makirci Ga arewacin Najeriya. Ni a iya fahimtata, masu son su rikita arewacin Najeriya suna so su yi amfani da jihar Kano ne don su biya buƙatar su, arewa ta rushe. Sai suke amfani da wasu gurɓatattun 'yan siyasa don su biya wa kansu buƙatar kansu da kansu. Idan ka duba duk jihohin nan sun kama da wuta, Kano ce Allah ya tsare har yau bata kama da wuta ba. Tare da cewa Kano wata cibiya ce wacce duk lokacin da ta ɗau wuta dukkan jihohin nan shokin za su kama su. Yadda aka ruguza Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu, inda Kano aka yi wannan illar da yanzu ba wani labarin ake. Bala'in da aka yi a Borno da Yobe, da a Kano aka yi shi da yanzu wani labarin ake. Amma Allah ya tsare mana wannan gari mai albarka. Idan mutum ya daina jin tsoron Allah, kar ka yi la'akari da yana shiga masallaci ya sallah, duk abin da ka sani zai iya aikatawa. Idan tsoron Allah ya bar zuciyar mutum, kar ka yi mamakin sunansa irin na musulmai ne, har a haɗu da shi a masallatai, gan shi a wajen sauka, gan shi a wajen inda ya bar Allah, wallahi dukkan komai zai iya yi. To ni da gaskiya a fahimta ta abubuwan da suke faruwa a Kano, musamman abin da yake faruwa a cikin satuttukan nan, wasu abubuwa ne da aka shirya a baya ba a cimma nasara ba, ake so a yi a cimma nasara a yanzu. Domin idan aka rubuta Kano, arewa ta rushe. An yi amfani da rigimar sarakuna ba a cimma nasara ba. Wutar da aka huro a kan rigimar sarakuna a Kano, ba don albarkar addu'a ba, da yanzu wani sabon rikicin ake. A cirewa farko ba a ci nasara ba, aka haƙura, aka dawo kuma aka cirewa ta biyu, ba a ci nasarar ta da firgicin ba, talakawa suka haƙura, aka zo aka dasa sarakuna biyu don a tada fitina a Kano, amma Allah ya tsare abin bai tabbata ba. Aka ƙirƙiri faɗan 'yan daba, abin da shekara 40 30 an manta da shi a Kano irin wannan, aka ƙirƙiro shi aka tashe shi a 'yan shekarun nan da haɗin bakin wasu ɓoyayyun 'yan siyasa wanda ba mu san ko su waye ba. Amma dai abin da yake zuwa labarai na gaskiya ta ƙasa ƙasa akwai sa'adin 'yan siyasa. Aka dawo da faɗan daba, ake kashe-kashe na 'ya'yan jama'a, abin ya lafa, ba a ci nasara ba. Sai ake ƙoƙari a yi amfani da addini, aka siyasantar da addini, aka ɗauki hayar wasu malamai, aka biya masu buƙatunsu don su faɗi maganganun da zai ƙara fusata al'umma don a fito a yi dai hayaniya a Kano kawai. Wannan shi ne kawai. An tabbatar Kano garin musulmi ne, garin masoya manzon Allah. Duk inda aka yi wani abu da ya taɓa martaba manzon Allah, al'umma ba za su bari ba. Aka kunna wuta tsawon wata da watanni, aka ɗauki hayar wasu malamai, kullum in sun zo na banda tsokano abin da zai fusata musulmi ba abin da suke. Abin dai Allah ya kawo wa abin sauƙi, ba a yi rigimar ba har zuwa satin can da ya gabata. Aka yi abin da ya wuce misali, al'ummar musulmai suka yi hikima, suka tafi suka je suka faɗa wa gwamnati, ba a ne fitina ba. Gwamnati ta ɗauki mataki na yayyafa wa dokar, wato fitinar ruwa ko. To amma har yanzu wannan masu ƙulla kaidi da makirci don ganin cewa Kano ta ruɗe, an tada fitina don biyan bukatunsu, ba su gaddara ba. Sai da suka bari gwamnan Kano yana taro, kuma aka sa duk aka janye jami'an tsaro a wajen. Da aka janye jami'an tsaro ya zama an bar gwamna shi ne chief security, amma babu jami'an tsaro tare da shi. Sai gwamna ya fito ya ce yana roƙon gwamnatin tarayya ta janye sifi, ta canja mar sifi, a kawo mar sabon sifi wanda za su yi aiki tare don sama wa al'ummar Kano tsaro da kulawa. Ba sai a yi hakan ba, ko kuma a ja kunnen wanda suka yi laifi. A sai kuma yau nake gani an ɗauki hayar wasu ɓata gari kuma wanda ba sa san al'ummar ci gaban jihar Kano, su kuma suna ɗaga kwalaye suna zanga-zanga suna cewa ba su yadda a ɗauke CV ba. Kuma ina ruwansu? Daga ji ka san akwai siyasa a cikin abu. Kawai so ake a yi abin da za a hargitsa Kano, jihar Kano. Suna ɗaga kwalaye suna ba su yadda a ɗauke CV ba, su suna son CV. Talakawa ne, kila akwai wanda abin da aka bashi in ya ci abincin yau gobe bashi da na gobe. Amma kuma su aka ɗauko yana shiga siyasar gwamnati, faɗan gwamnati, yana suna ɗaga kwali ba bai a ɗauke CV ba.
To ina ruwansu? Har yanzu da target ɗin so ake a yi abin da dole sai an yi wani yamutsi a jihar Kano. Kusa target ɗinsu 'yan siyasa? A ce an ɗaga gwamnan Kano, an sa dokar ta ɓaci, a naɗa kantoma, irin yadda aka yi a Rivers. Shi da target ina suke so a zo a yi wani hari. Sun koyar ta ƙone wasu siyasa, wasu ido, wasu 'yan siyasa. Idan aka yi hargitsi a jihar Kano, sai a ce an dakatar da gwamnan Kano, an naɗo kantoma a jihar Kano. Kantoma na waye? Na gwamnatin tarayya ne. Sai yadda aka yi da jihar Kano ke. Yau aka naɗo kantoma a jihar Kano, zai biya wa gwamnatin tarayya bukatun ta in wata ɗaya yayi a Kano. Duk abin da gwamnatin tarayya take so yi, zai mata a wannan wata ɗaya. To muna jan hankalin 'yan uwa musulmai, musamman 'yan jihar Kano, da waɗanda za a zuga su zanga-zanga, da wanda za a zuga su ƙone-ƙone, su ɗauki makamai su sari junansu. Wallahi ba su da wani gari wanda ya wuce Kano ɗin. Idan ta hargitse, waɗanda suka zugo su suka ba su abincin wuni ɗaya ko wuni biyu suna da gida a Abuja, za su ƙaura su bar Kano. Suna da gidaje a London, za su ƙaura in Najeriya ta kwaɓe su koma can. Suna da gidaje a Faransa da Jamus, suna da gidaje a Amerika, suna da shi a Misira da Saudiya. Da karanta ya mutse san za su ƙaura, da Najeriya ta rikice can za su ƙaura. Kai dai wanda ba kaɗa kuɗin mota zuwa Wudil, haka ne, akwai wanda kuɗin Wudil ba shi da sai ya roƙa. To shi za a ruɓa a cikin kanan, a kashe, a karya, a zub da jininsa. Shi ne kuma da shi ake amfani don hargitsa kana. Saboda haka duk abubuwan da wasu malamai suna yi, kar ka ɗauka duk abin da malami ya yi don Allah ya yi. Yadda ake da tsoron talaucin nan, duk inda malami ya ji triliyoyi a aljihun a bankinsa a kwance, biliyoyin kuɗi a banki a kwance, ba sai ka ga yana ganin kamar babu lahira ba. Duk abin da ake so ya faɗa zai faɗa kawai don bai biya wa mai wanda ya bashi kuɗin nan buƙatarsa. Saboda haka duk saƙon da za ku karɓa a bakin malami, in ya wuce koyan sallah, koyan tsarki, koyan ibada, ku bar mar kayansa. Me ake cewa wani abu da ya turar balan nan? A bar masa kayansa ko? A bar mar kayansa. To duk abin da za ka ji a bakin malami in ya wuce koyan ibada, ku bar mar kayansa. Wallahi in ka ce duk abin da ka ji bakin malami za ka ɗauka, kuma ko da yana wajen ibada ne, sai ka je ka ɗauko wani bala'i. Ku bar mana kayanmu. In dai abu ya wuce koyan ibada, ku bar mana kayanmu. Ba ku sani ba ko kuɗi aka ba mu mu tallata muku. In mun tallata ko in dai ya wuce ga yanda ake sallah, ga yanda ake azumi, yanzu ba mun koyar da juma'a ba, to ku ɗauka namu ne mu duka. Amma abin da yake bayan wannan, ku bar mana kayan mu. Kar ku faɗa da kowa a kanmu. Yan siyasa suna zuwa gidajenmu da dare ko, amma ni ba a taɓa zuwa ba. Kana ce na ci kuɗin makamai. To Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya zauna da jihohin mu lafiya, shugabannin mu Allah ya shirya mana su, ya ba su ikon yin adalci, ya ba su ainihin ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ya kiyaye mana imanin mu baki ɗaya. Mu da Allah ya ɗora wa nauyin mu zo mu hawa minbari mu ce Allah ya ba mu ikon faɗar abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu faɗa akan kujerunmu na wa'azi da mimbarinmu na huɗubobi, Allah kar ka yadda mu faɗi abin da ya saba wa daidai, ka yadda mu faɗi abin da shine daidai. Muna da wannan ƙudurin a ranmu. In an yi kuskure mun faɗi ba daidai ɗin ba, muna roƙon gafaran Allah ya fi mana, ba da gangan muka yi ba. Assalamu alaikum. Ko mai tambaya?
A wasu masallatan idan za a yi huɗuba ba sa fassarawa, wasu masallatan kuma suna fassarawa.
Na.
Me ya kawo asalin haka?
Duk ya inganta. Kowane zai ya ce a wani masallatan suna huɗuba suna fassara, wasu masallatan suna huɗuba ba sa fassara, duk ya inganta. Da wani banka da larabci ta ɗaya ta biyu shine asali, shi aka sani, don addini ba larabe ne, kuma da larabci aka isar da shi. Magabata ba a taɓa jin ma sun yi huɗu ba saɓanin ta larabci ba. A wannan zamanin da muke ciki sai aka lura da cewa Shi limami lokacin da yake huɗu ba ai saƙo yake isarwa al'umma. Al'umma da idan ka kasa ta kashi 100, 95 ba sa jin larabci, biyar ne kawai suke iya ji. In an samu biyar ɗin, to suna buƙatar su ji me aka faɗa. To sai zama an yi ijtihadi na malamai, an ga cewa fassarawan babu matsala, shine ma muke fassarawa. Fassarawan da ake shine bakon abu, kuma ijtihadi da malamai suka yi da kiyasin da suka yi akan wani hukunci da wanda ya gabata, sai zama an karɓa, ana ganin ba zai zama laifi ba. Saboda haka da ka fassara da ka fassara, in dai ka yi huɗu ba ɗaya ka zauna, ka yi ta biyu ka zauna, ka sauko ka yi sallah, ya inganta. Insha Allah. Ya yi ko? Na'am.
Malam, kamar hadisin da ke magana a farkon nan cewa ba a addu'a tsakanin zama idan liman ya zauna a huɗuba.
Na'am. Na'am.
To akwai wasu kuma da suke a sallan farilla ma, bayan an idar da sallah liman zai jagoranci mutane a yi addu'a. Sannan kuma akwai wani nassi ko hadisi da ya tabbatar da haka?
Eh, babu laifi. Akwai nasoshi da yawa wanda suka tabbatar da cewa za a yi sallah, za a yi addu'a bayan an yi sallah. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Idan kun ƙare sallah, ka tabbata inda kai sallah, kai kwaɗayin rahamar Ubangiji. Sai ya zamto ɗaiɗaiku daga cikin al'umma in an yi sallah ba sa zama dan riskar wannan falalar. Daga an sallame sai a tashi a tafi, daga an sallame sai a tashi a juya baya. Shi kuma makani na sallah wajen karɓar addu'a ne. Sai malamai suka duba, cin da akwai nasin da ya nuna in an yi sallah a zauna a ambaci Allah, a roƙe shi rahamarsa, a roƙi kariya, a yi ta jama'atan, domin yin ta a jama'a ɗin zai sa wani ya zauna ya ci wannan riba ɗin. Sai aka ce to ya karɓi wannan kiyasin ya hau. Dama in mun dubi masadir shari'a shine alkitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas, abubuwa ne guda 11 ko 12 a zuwa al-istishab da sauransu, hakan masalih mursala, saddu zari'at, duka dai wannan abubuwan masadir tashri' guda 12 nan in ka ɗauko tun daga kitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas, al-istisnan, duka dai su goma sha wani abu, su saddu zari'a, su masalih mursala. To ƙarƙashin wannan sai aka samu da cewa ya halatta a zauna a yi addu'a ɗin, tunda asali ita addu'ar ginta a lokacin sallah sunna ce. Ƙur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar. A haɗu a yi aikin alkhairi sunna ne. Sai malamai suka ce a yi addu'ar yana da kyau domin janyo wancan falala ɗin.
Sannan malam, ta ce kamar yadda ka faɗa cewa duniyar nan mun zo ne kamar ya Allah ya turo mu duniya ne don jarrabawa, kowa a jarrabe shi. To ina waɗanda Allah kuma ya ce ya halicci duniya ne don a bauta masa. Ina kuma waɗanda suke cewa Allah ya halicci duniya ne don manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Maganar ba ɗaya ba ce aka kwaɓa ta. Ka gane ko? Ma'anar biyu ce. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci da mutum da aljani ba sai dan su bauta mini. Maqsudin halitta ba duniya aka ce ba ana. Mun gane ko? Alladhi khalaqal mauta wal hayata. Akwai bambanci tsakanin rayuwa da kuma ita duniyar. Ita rayuwa ai akwai ta ko ba duniya? In an bar duniyar ba rayuwa yake ba? Can ai akwai rayuwar inda aka je ko? Amma kuma ai ba duniya ake ba. Kafin a zo duniyar kuma ana rayu a alimul arwa ko da alimul zarri, ai akwai alam da yawa wanda an yi rayuwa kafin wannan duniyar. Kaga akwai rayuwar kuma a kowane alam kake rayuwa, a cikin kowane alam kake rayuwa, makasudin halitta ka a cikin wannan alam din shine bauta. Ka fahimci wannan ɗaya? Masu cewa an halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maksudin su shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wanda ya zo duniya idan bai bi tafarkin manzon Allah ba, ya zo a banza, ya koma a banza. Shine kudwa, abin koyi. Sannan kuma in gundarin ƙasar kace magana, ƙasar ba ita ce duniya ba, kai ba an halice ta dan kai. Wal arda wada'aha lil anami In dai ƙasa ita ce duniya inda muke takawa, in dai shi ne duniya, ƙwaro ma an halicce ta dan shi, kai ma an halicce ta dan kai. Don Allah ya ce ƙasa mun shimfiɗa ta don talikai, mun halicci ƙasa muka shimfiɗa ta saboda me? Talikai. In dai wannan ƙasar da muke taka ita ce duniya, to an halicce ta dan kai. Cewa an halicci duniya dan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a annabi aka ƙara wa daraja ba, duniya ce ta yi daraja. Duniyar ita ce ta yi daraja in aka raba ta da manzon Allah, saboda shi annabi duk abin da ya rabe shi daraja yake. Da an raba ka da manzon Allah ka yi daraja. Mun fada a satin can, idan ya auri ‘yarka kai daraja, in ka auri ‘yarsa ka ƙara daraja. Shi duk abin da ya shafi manzon Allah ka yi daraja, ya bambanta da kowa. Makka tafi ko ina dan an haifi manzon Allah a ciki, Madina tafi ko ina dan makwancin manzon Allah. Ƴaƴan matansa suka fi kowace mace dan matansu zaman su matan manzon Allah. Ƴaƴansa jinin Fatima da Ali suka fi kowane ƴaƴa da jikoki saboda kasantuwarsu jinin manzon Allah. Abubakar ya fi kowa saboda kasantuwarsa abokin manzon Allah. Umar ya fi kowa bayan Abubakar. Usman ya fi kowa, haka dai saboda kasantuwarsu da manzon Allah. Da kai kanka aka ce maka wato mutum mai daraja, zamanka al'ummar manzon Allah. Lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umam. Kasantuwarka manzon ya ce ga kuntum khaira umma, kasantuwarka mabi manzon Allah. Kuma haka dan an ce an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita duniya ta more, an daga darajarta. Eh, an daga darajarta. A matsayin da kamata a ce mai magana ya ce an yi duniya dan ni, shi ne maganar abin da ba ya kamata ya ce kenan, ya ce an yi duniya dan ni, amma sai ya daga darajar duniya ya ce an yi ta dan manzon Allah. Kaga ta ƙara daraja, saboda Allah ce wal arda wada'aha lil anami, kai ma al anam ne, kai ma dan tariki ne, ko bai zama laifi ba. Ba kuma an nuna gajiyawar Ubangiji. Kaga wasu na fahimtar abin a baibai a ce Allah shi ba zai abinsa dan ya ga ba sai dan wani. Ah, ba haka ba ne ba. Kaga annabi Muhammadin nan sallallahu alaihi wasallam tsakaninsu da Allah ba a shiga ba. Allah shi kadai ya san kayansa. Yace la ya'lamu haqiqati illa Allah, inji manzon Allah. Ce kai, ya ce ba fa wanda ya san haƙiƙanin ni waye sai dai Allah. Shi kadai ya san ni wane ne. Saboda haka idan ana maganar manzon Allah, kaga a yanda wasu suka fahimci manzon Allah ko, ina ga in ra'ayinsu za a bi, in irin ra'ayinsu za a bi, ɗaukar da wasu suka yi wa manzon Allah, in ra'ayinsu za a bi, wallahi a kira sallah a cire sunan annabi. Irin yadda suka matsa da ganin cewa ana ƙwatar mulkin Allah ana ba manzon Allah, ka gane, suka matsa da cewa ana ƙwatar matsayin Allah ana ba annabi. In za a yi zo a yi shawara da su a ce to yanzu ga wata dama ta samu abu a yi kwaskwarima a cikin kiran sallah, wani kalmomi kuke ga ya kamata a cire? In ra'ayinsu za a bi, za su ce a cire ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ta za su saba da ibada ce, kuma ibada tauhidi tsantsan Allah ake so a kira. Wannan in ra'ayin wasu za a bi, na gaya maka sai sun ba da wannan shawarar. Inda za a ba da buɗe ƙofar shawara a musulunci a ce wani kwaskwari ba za a yi a cikin sallah da kiran sallah, za su ce a iqama a cire, a cikin kuma kiran sallah a cire, a kira Allah shi kaɗai, saboda an ce wa annal masajid lillahi fala tad'u. Sai an ba da ta, sai dai babu wannan ƙofar, babu ita. Hassan bin Sabit yana faɗa, yana yaban manzon Allah. Annabi ya keto cikin sahabbai, ya burge Hassan, ya ƙara burge manzon Allah, ya burge shi, ya ji daɗi, sai yake so ya bi annabi Muhammad. Sai kalli manzon Allah ya ce wa shaqqa ila husban nabi ila ismihi idza qala fi kams mu'azzinu ashhadu wa shakka lahu min ismihi liyajilluhu wa dhul arshi mahmudun, sai ce wa hadha Muhammadu. Hassan bin Sabit, sahabin nan wanda annabi ya ce ka jefe su da kalmomi na zambo, Suna jin zafin sukan kalamanka idan ka zage su kamar fiye da yadda suke jin zafin sukar mashi. In za a tafi yaƙi, shi zai zo ya zambaci kafirai, ya zazzage su, ya zuga sahabbai. Manzo Allah ya ce yadda suke jin zafin kalmominka, ba sa jin zafin sukan mashi. Shine ya bi manzon Allah da wannan baitukan, ya ce wa shakka ila husman nabi ila ismihi. Yace Allah subhanahu wata'ala wa damma ilahu, Allah subhanahu wata'ala ya raba sunansa annabi sallallahu alaihi wasallam ila ismihi, zuwa ga sunansa. Yace iza qala fi kamsin mu'azzin, ya ce idan al mu'azzin mai kira sallah ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, abin da yake duba ba sai ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace to Allah sai raba sunan ka da shi. Sai kara cewa wa shaqqa lahu min ismihi, Allah ya yanko ga annabi daga sunansa, liyajillu, dan ya kare girmama manzon Allah. Allah ya yanko suna daga sunansa dan ya kara girmama manzon Allah. Yace in ba ku gane me nake ba, wa zul arshi mahmudun, ya ce ubangijin al'arshi shine godaddan sarki, abin godiya. Yace wa haza Muhammadu, annabin da muke tare da shi gashi tare da mu shine Muhammadu, godaddan bawa. Wancan godaddan sarki, wannan godaddan bawa. A hadarin manzo Allah ya aka yi wannan baitukan, annabi kuma jinjina masa. Ban ce tabbas ba, amma dai garanti in za a bi shawar wasu malaman ce a ɗan yi gyara a kiran sallah, za su ce saboda a inganta tauhidi a cire sunan annabi. Garanti akwai masu jin wannan kaikayin arziki. To saboda haka annabi nan wallahi ba abu masa ba ne. Tiket din samun yadda Allah tana hannun manzon Allah. Mu bi manzon Allah kawai mu huta. Kuma biyayya tana ƙarƙashin soyayya. Sai mun so shi fiye da uwa, fiye da uba, fiye da kuɗi, fiye da duk abin nema, sannan musulunci ya inganta. La ya allazina amanu la takizu aba'akum wa abna'akum, ya qul kana aba'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi wa tarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Sai ka so shi fiye da komai sannan ka zama musulmi. Ayat da suka na kawo shi, ya ladina amanu mene? La takidu abakum wa ikwanukum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman. Allah ya sa mu dace. Ya fito? Na'am, a gyara abin nan. Na'am, fari.
Akan umara ne.
Na'am, umara.
Akwai wanda ake ba su kujera ko 20 ko 10 haka. To, ka yi kamar dangantaka da su, ka san su, amma ba za su iya ba ka ba. In ka ce za ka ba su wani abu, za su ba ka ko a ciki kashi uku ko ɗaya a ci kuɗin abin nan tafiya. In ka ba da haka za su ba ka kujera. To ya.
Corruption ne malam, corruption duk duniya ba inda ya fi Najeriya corruption. Shi ne da ce ba corruption ne, cin hanci ne mana. Ai cewa aka yi gashi ka ba wa mutane su tafi ko? Da ce aka yi gashi an baka, sai ka yi abin da ya ga dama da ko ka sayar ko ka karɓi tukuici, amma an baka an ce ka ba mutane, kuma sai ka karɓi cin hanci ka ba wanda ka ga dama. Wannan corruption ne. Kaga wannan corruption din malam, a ma'anarsa wallahi in ka ɗauko ma'anar corruption, ka ɗauko ma'anar corruption a ma'anarsa, sai ka ga duk ɗan Najeriya ba wanda ya kuɓuta da corruption. Hatta ba mu ɗin nan da kake gani, ana ba mu corruption. Menene corruption? Mutum ne zai zo wajen ka tambaya, ya ji ya ɗirka wa matarsa saki uku, yana so ka gyara masa. In ya zo bayan ya gaishe ka, sai ɗan dunkulo 10,000 ko 20,000, sai ɗan aje a ƙasar sallah ka, sai ce malam wallahi ni ne kaza kaza ya faru. Kai ga kuɗi kana kallo, ga fatawa kana kaza, ga ba ka ce za ci dole ka gyara wa auren sa. Ko malaman da suke irin wannan corruption ne. Shi ma corruption malam, yanzu ana ba mu corruption. Za mu zo sayan kaya a shago, ga mutane sun riga mu zuwa suna kan layi, sai mai shago ɗaya kai sai ya hango ka ce a alarama bismillah. Duk waɗannan mutanen da suka riga ka zuwa, idan aka sallame ka aka ba su, cin hanci ne. Ka bi layi, in kai ne malamin duniya bi layi, ba wani alarama kawai a nan ya bi ka'ida kawai.
In ya tashi girmama ka, ya zo kai ma zauranka. Amma duk abin da za a yi a ƙasar nan sai an ba da cin hanci. Ba abin layi akan wannan alfarman muke ta rayuwa daga ni har ku dukanmu. Saboda haka yaƙi da corruption a Najeriya abu ne da ba su yiwu ba. Babu wata nukuda, babu wani shago, babu wani office, babu wata ma'aikata da ba ƙarƙashin corruption take rayuwa ba. Kawai corruption ɗin da yake yaƙuwa shine corruption ɗin masu ƙananan ƙarfi wanda za a iya murtsukewa. Ka zo sayan abu, ka saya, ka biya ƙa'idarsa, sai ce ranka ya tun da kai ne ba za a ƙaro maka. Duk cin hanci ne, saboda wata rana ya rabu da kai ya biya wata buƙatarsa. Shi ne kawai corruption ne. Mu mun ga ƙa'idar corruption. Wannan tafiyar da muka yi a Maghrib, duk wani abu wanda yake kama da corruption, ko kai waye, wallahi sai ka bi ka'ida. Da a ce a bisa kaddarawa a tsarinsu sarkin garinsu zai zo shan mai gidan mai, ba zai sai ya bi layi. A cikin makarantarmu ba, katibul am, in an ce katibul am kamar a ce rijistara na fugar nan ko na college, rijistara wanda daga provost ko BC sai shigo, sai ya zo zai fita, wani uzuri na gaggawa, bayan ya shiga office sai uzurin gaggawa ya kama shi yake so ya koma, sai mai gadin ƙofar gate ɗin ya duba agogo ya ce ranka ya daɗe, lokacin fitar ka bai ba. Ya ce uzuri ne. Ya ce in ka fita ni zan ɓata aiki na. Sai komawa ya yi rijistara, sai da lokacin tashi ya dawo. Ya kake gani in kwaleji ne ko fuga? Mai gadi ma a guje da bai buɗe ba, ya ma san lokacin aikin rijistaran da ba lokacin aiki ba, bai ma sani ba. Kuma da zai daga barka ba ce ranka ya daɗe ba za ka fita ba, to shi kuma a ranar ya ba aiki. Corruption. To haka sai wannan katibul am sai komawa ya office, sai da lokacin tashi ya sannan ya fita. Za a iya a Najeriya? Bayan da za sa gyaran Najeriya fa kawai dai mu Najeriya ita ce bonus ɗin duniya kawai. Najeriya bonus ce a duniya kawai, bonus ce. Ko ina ci gaba mu muna nan a bonus kawai. Duk wani tsarin ci gaba kawai bonus ɗin ake ba mu. Ko ba ma son gyaran. Yanda muka yi da wani direba na ce yanzu kai kana cewa sai mai gaskiya, dan mutuwar Buhari. Shi kana cewa sai mai gaskiya, sai na ce kai ma baka son gaskiya. Na ce a ka'idar tuƙi da ka'ida da ake bi yanzu muna cikin hali na insecurity, sai ka je ka iyo lodi a Kano ka ciko motarka, sai da ka zo gate gate na jami'an tsaro, duk gate da ka zo sai a ce sai ka kunce kayan, an caje kwali da kwali, jaka da jaka, an tabbatar babu kayan laifi. Daga Kano zuwa Gashuwa gate nawa ne? Ya ce da yawa. Na ce za ka ji daɗi? Ya ce shi ma baya so. Na ce to kai ma baka son a gyara Najeriya. In ka yarda a gyara Najeriya, duk inda ka zo ka faka gefe a caje kayanka, a mayar a ɗaure ka ƙara gaba, in ka je gaba a kunce a caje. Kaga in za ka zo Kano awa 3 sai ka zo awa 10. Ko sai mun haɗu mun gyara ƙasar. To kowa baya so a mukaminsa, baya so a gyara ƙasar. Kowa gwargwadon matsayinsa. In kaga kana yaƙar wani abin da ba mai kyau ba, ba matsayinka ba ne, ba matsayinka ba ne. Kuma yanzu haka da ne da kai Allah ba mu da garanti za a ba mu kujerun umara ba mu karɓi ɗan wani abu mun bayar ba. Eh, ba mu da wannan garantin, sai an bayar mun ga mun tsallake. To kasance haka aka halice mu, kamar jinin mu daban yake mu wallahi. Duk wanda ya kewaye ƙasashe in ya zo da kallon 'yan Najeriya zai mamaki. Wata na 6 a Maghrib ban ga wani ya nuna wani yatsa ba, ko musu ban ga mutum biyu suna yi ba. Muna sauka a Abuja, daga fitowa muna gama screening na ga wani ya ci kwana gwani. Ko minti ɗaya ban yi a Najeriya ba na ga ana faɗa. Wata 6 wallahi ko nuna yatsa ban ga wani ya wani ba. To talauci ba yana ba da gudunmawa. To ai talaucin kiwata shi aka yi aka sake shi ya kewayo ko? Wallahi to Allah dai ya gyara mana ƙasar. Shi ke da lokaci yayi. Ta da salatul fatih.